بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلوات والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه والتابعين لمنهاجه إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Muna godiya ga Allah da ya kawo mu wannan rana kuma ya azurta mu da gabatar da wannan ibada a wannan waje mai albarka. Muna roƙon Allah ya karɓa daga gare mu, ya yafe mana duk inda aka samu wani kuskure ko taƙaitawa daga gare mu. Allah ya shiga cikin dukkan lamuran mu, ya sauka mana da alheru, ya yaye duk abin ƙi daga kowane musulmi, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda aka ce a cikin huɗuba, ana magana ne akan cewa addinin musulunci dai abin da ya zo da shi shine shi ɗan adam a kowane hali nasa ya ji tsoron Allah. Ubangiji subhanahu wata'ala umarnin da ya bayar kenan ga duk al'ummun da suka gabata, umarnin ma kuma da ya bayar gare mu kenan. Yadda ayan nan ta Suratul Nisa ita ke faɗa: "Wa laqad wassayna allazina min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." Mun umarci baki ɗayan al'umman da suke kafin ku da kuma kanku cewa ku tsaya ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Yasa wajibi akan mu ji tsoron Allah a kome namu. In muka ji tsoron Allah, hakikanin tsoron Allah, to mun fi ƙarfin mai shayin wani kowaye shi. Domin ko in dai mun ji tsoron Allah, to ai muna tare da Allah. Allah ya faɗa cewa kyakkyawan ƙarshe na nan ga duk wanda ya ji tsoron Allah. Wal aqibatu lil muttaqin, wal aqibatu lit taqwa. Shi yasa babban abin da za mu sifantu da shi kenan, wanda zai zama garkuwa gare mu, ba wani abu da zai tsorata mu ko ya razana mu. Ko ma abin ya zo ya tsorata mu, ya razana mu, to Allah zai sanya mana mafita. Yadda aya ta Qur'ani take faɗa: "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib." Wanda duk ya ji tsoron Allah, to duk irin yadda lamari ya rikice ya caɓe, sai Allah ya samu masa mafita. Duk inda kunci ya kai, sai Allah ya azurta shi. Shi yasa makamin da muke da shi babba shine tsoron Allah. A yau a wannan jiha muna fuskantar abin da ake kira zaɓen ƙananan hukumomi. A irin nan babban tambayar da muke da ita shine, wai ƙananan hukumomin nan a jiya me suka yi mana ne? A gobe me suke shirin yi mana? Wanda gaskiyar lamari a jiya ba abin da suka yi mana. Me suka yi? Lungunan mu suna nan da ƙazantarsu da daudarsu da kwatocinsu, me aka yi na a maganta? Hanyoyin wanda ake ganin manya ne ma ga su nan sun gagara ficewa. Allah ne ya san irin mutanen da suke sabauta wa rashin lafiya. Da suka ce daga kwanar Dala za ka je kwanar Makafi, ka ji irin girgizar da za ka sha, ko a babur ne ko a mota ko a me. Hukumomin kuma suna nan, kuma wannan hanya tare da ya haka, amma me suka yi akai? Wanda babban abin da ake buƙata musamman daga hukumomi na ƙaramar hukuma shine zama wasu kusa da, sun fi kowace hukuma kusaci da al'umma, to su fi kula da irin bukatun al'umma. Amma ba zama kullum tunaninsu sai dai su daɗaɗa wa shugabanninsu rai ba, al'ummarsu sun ƙyale ta a wani hali. A matsayin na musulmi, babban abin da za mu faɗa shine, kana shugaba, ko da na gaba da kai ya nema tarnaƙi a wajen ka kula da al'ummarka, to ai babban abin da za ka yi, ka fito fili ka faɗa masa, sai dai in aikin yake so ka ajiye masa. Ka zamo kana tare da al'ummarka. Zamo ka tare da al'ummarka shine babban nasararka a musulunci. A musulunci, a duniyance ba akan wannan muke magana ba. Ta yiwu ka be su za a saka ma ka samu kuɗi ka arziki ka riƙe mukami, ko an gama ma a sake naɗa ka ko a sake baka wani abu, amma wajen Allah fa, wajen manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana faɗa, in dai ni kuke nema, in ji manzon Allah fa. In ji manzon Allah da kansa yake cewa in dai ni kuke nema, to ku neme ni a cikin raunanan wanda ba koman kome ba a cikin. To sai sa matuƙar kana shugaba, wayannan wanda ba koman kome ba ba su mori shugabancinka ba, to me kai? Wani matsayi kake zaton kake da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya kamata mu ringa tunani. Kuma babban abin da yake damun mu, shugabannin nan sun tabbatar da jahilcin, sun tabbatar da cewa mun kai inda muka kai a jahilci. Shi yasa ba ma iya tisa su a gaba su yi mana bayani. Yanzu abin da ake turowa daga gwamnatin tarayya na Dala ya kai nawa? A Dalan nan Mazaɓar Adakawa me ta cancanta a ce an bata? Abu duk wani tsari, duk wata formula da ake bi ta araba kasan arzikin, ana faɗa yawan al'umma, ana faɗa menene yadda kowace take taimakawa wajen samun arziki, ana faɗa faɗin ƙasa, ana faɗa yawan yara a makarantu da sauransu. To duk abubuwan nan a auna a ga me misalan mazaɓar da ta cancanta a ce an bata, ana bata wannan ɗin, a ina abin yake makale? Me yasa mutanen mazaɓar Adakawa ba sa ganin wani abu a cikin abin da yake zuwa ko abin da ake samu daga ƙasa? To amma shugabanninmu sun san mu jahilai ne, ba ma iya irin wannan, kuma ana saurin toshe mana baki da an ce za a yi wani abu. Yanzu nan za a ce an gayyaci malamai gidan gwamnati a ji a sauke Qur'ani, a kaza, a rubuta a raba musu kuɗi, shikenan kuma ai buƙata ta biya. Ga al'umma annabi cikin wani hali. Kowane Qur'ani za ku sauke, Allah ma ya saurare ku. Al'umma annabi suna cikin wani hali. Annabi da yake cewa shi da aka sauka Qur'anin ya ce in dai shi ake nema a neme shi a cikin raunanan mutane, me za a yi? Wani abu za a yi ma wai a ce wannan wai zai wani tasiri? In ma ya yi tasirin ba sai dai mummunan tasiri ba, amma ba tasirin da ake buƙata ba. Shi yasa dole a ringa duban al'umma, a san haƙoƙin al'umma. Gaba ɗaya gwamnatocinmu da na ƙaramar hukumar da na jihar da na tarayyar duk sun mai da mutane wawaye, jahilai. Kwanaki shekaru kusan ya kai shekara ko ya fi, aka fito da magana cewa ai sai an yi rijistar layyuka. Aka matsawa mutane, aka yi ta rijistar layyuka. A ƙarshe aka banzantar da abin kamar ba a yi ba. A sannan ministan hatta gama yake kamfanonin da suke na waya sun sanar da shi in aka bi wannan tsarin za su yi asarar biliyoyi, amma shi ya ce ya gwammace ran musulmi, ran mutum ɗaya ya tsira da a ce an samu wannan kuɗin, kamar gaske. Amma daga ƙarshe aka bar abin. Gaskiyar lamari da me wace nasara aka samu akan abin? A yanzu kuma an sake dawo da shi, ba a fito mana wanda aka yi a baya an baza shi a fefe, mu ga a ina ne a baya aka samu kuskure, a ina ne a yanzu ake so a gyara don kada a sake samun wannan kuskuren. Oh, kawai an fito mana a matsayin dabbobi, saboda dabba ce duk inda ka ga dama za ka iya kaɗa ta, dole ta bi. Da ka ɗaga bulala ko sanda za ka kwaɗa mata, dole ta yi inda kake so, ko daidai ne ko ba daidai ba. Da haka dai sai a iya kai ta gurin da za a yanka ta ko haka shugabanninmu suka mai da mu, saboda ba ma tambayar sa abin da aka yi ajiya, wai a ina aka kwana, me yasa ba a yi nasara ba? Wanda haƙƙin mu tsiye duk wani shugaba, kowaye shi, kowaye shi, daga shugaban ƙasa har gwamna har shugaban ƙaramar hukuma har kansila har sanata har meye, ya aka yi ba a samu nasara ba a abin da ake. A tsaya a fito da abin fili, a ga ina aka samu kuskure. In an ce ma za a yi wani gyara, a duba a ga to wani gyara za a kawo, gyaran zai maganin wannan abin da aka ce a ɓannan da aka samu a baya ko kuwa? Amma kawai suna abu ne akan suna shugabancin dabbobi. Shi yasa duk inda suka kora jama'a, jama'a za su. Shi yasa wajibi ne mu tsaya mu gane haƙoƙin mu gane haƙoƙin wani da suke kan. Imamu Abu Hanifa, Allah ya saka masa da alheri, ya ce ai abin da fiqihu yake nufi huwa ma'arifatun nafsi ma laha wa ma alaiha. Fiqihu, fahimta ta hakika shine a ce dan adam ya gane haƙoƙin da suke nasa, ya gane haƙoƙin wasu kuma da suke kansa. Wannan shine ainihin fahimta. To mu sun zama la yafqahuna, walakin qawmun la yafqahuna. Mun zama ba mu da fahimta, shi yasa ba mu san haƙoƙin mu ba, ba mu san haƙoƙin wasu a kanmu ba. Shi yasa ake ta taɓargaza a rayuwa. Shi yasa wajibi mu dawo mu zama masu fahimtar, mu gane wannan. Cewa aka yi wai a yau ɗin nan, a wannan juma'ar, gwamnatin Kano ta tura 'yan leƙen asiri wanda za su naɗo mata duk abin da aka yi a kowane masallaci a kai wa gwamna, saboda ya san waye nasa, waye ba nasa ba, ko waye yake goyon bayansa. To mu har abada ba za mu taɓa rabuwa da al'umma annabi ba. Ba ma gaba, ba ma jayayya da kowa, amma abin da al'umma annabi yake damun su, to kowaye za mu faɗa wa mutum. In ya so duk abin da yake ganin in mun faɗi gaskiya ba zai mana ba, ya je kai yi mana. In yau ɗin nan Allah ya zare ranmu muka koma ga Allah, muka koma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna da abun faɗa. Amma dan ya ba mu duk abin da zai ba mu, shi kansa ba da wama zai ba. Eh, shi kansa ba da wama zai da zai ba mu ba wani abin da zai ba mu, shi yasa ya je ya riƙe mu. Gaskiya dole za mu tsaya Kowane hali. Allah ya ganar da mu, Allah ya azurta mu shugabanni na gari wanda za su yi shugabancin, Allah ya azurta musu fahimtar irin da abubuwan da ke damun al'umma su yadda za su maganta. Allah ya maganta mana duk abin yi da yake muke ciki ko yake fuskantar. Allah ya sauka mana da alheri a cikin dukkan